Bismillahi Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 57. Mutuwa! Malam ɗin ne ya mutu? Hajiya Kaltuma ta amsa a razana da ƙarfi tana kallon mata da ke riƙe da taɓarya tana surfe. Yau kwana 9 kuwa, gobara aka yi a gidan, komai ya ƙone. Zani wannan na ɗaura sai da aka taimaka matansa da shi a lokacin da lamarin ya faru. Shikenan, na shiga uku. Ni kam ta ƙare. Al'amura sai ƙara rincaɓe min suke. Yanzu malam bai tashi tafiya ba sai da wahala ta tunkaro ni gaba da yamma. Na shiga uku, na lalace. Ba ke kika shiga uku ba Kaltume, ni ce na shiga uku. Wayyo Allah na, wayyo ni kaina. Sai haƙuri, haka mutane suke ta kuka idan suka zo. Ai mutuwar malam ta taɓa kowa, musamman customers ɗinsa. Hajiya Kaltuma ma ta kai ƙasa, ta zauna kusa da ƙawarta suna kuka. Kowa da dalilin kukansa, kuma da abin da yake yi wa fargaba. Tun matan na ba su magana ta gaji ta zuba musu ido. Don ko matansa ne iyakar kukan baƙin cikin da za su yi kenan. Ku yi haƙuri bayan Allah, mutuwa ai ta gaji haka. Shi yasa kullum ake son a shirya mata. Salmanu, tashi ka kai su gidan matan malam. Ta faɗa babban ɗanta, domin kukan da suke ya fara yi mata yawa, har maƙota na leƙowa ta katanga, wasu kuma suna shigowa kallon su. Hajiya Fati ta miƙe tsaye riƙe da jakarta tana kuka. Taku ɗaya tai, kamun ta yi na biyu, wani duhun zuciya da ido ya rufe ta, ta saki jakar ta faɗi kan Hajiya Kaltume, da ko alamar tashi ma ita ba ta yi ba, domin jikinta ya mutu kamar an mata allurar kasala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kika matar min anan yanzu ai sai abin ya tari ya min yawa. Ku taimaka min jama'a. Matan da ke ƙofar gida suka ƙarasa shigowa, suka riƙe Hajiya Fati suka ɗaga ta daga jikin Kaltume, suka shimfiɗe ta a ƙasa, wasu suka fara mata fifita. Ita kuma matar ta tashi da gudunta ta ɗebo ruwa aka kwara Hajiya Fati. Sai ga ta farko tana haki. Malam ya mutu. Malam, me yasa ka mutu yanzu? Asiri na zai tonu. Na shiga uku. Wayyo Allah na. Malam ya mutu ya banni da wahala. Wayyo Allah na. Wani irin shiɗewa ta yi lu, jikinta ya sake saki, har sai da matan suka ji tsoron sumanta na biyu. Hajiya Kaltuma kuma tana zaune a gurin ta kasa aikata komai, sai kuka take kamar ita kaɗai ta rasa malam. Ruwan aka sake zuba mata, sannan ta farfaɗo tana kallon matan karkarar da ke juya mata, tana jin sannin da suke mata kamar a mafarki. Faɗa mata da matan nan ta cewa malam ya rasu, shi ma sai ta ji kamar a mafarki ne ba gaske ba. Abin da zai fi kawai a kai su gidan matan malam ko kuma a kai ta asibiti. Wata daga cikin matan da ke riƙe da ita ta faɗa. Hajiya Kaltuma ta kalle ta da jajayen idanunta ta ce, ina ne gidan malam? Daga nan ne yamma kusa da kuka uku. Salmanu, wuce gaba ka kai su. Yaron da aka kira da Salmanu ya ɗauki tayarsa da karan kaɗa tayar, ya wuce gaba yana zumuɗin nuna masa hanya. Ganin mutanen daga birni suka zo, ba don taimakon Allah da rahamarsa ga bayansa ba, da Hajiya Kaltuma bata kai kanta gurin motar da suka shigo ba, domin gaba ɗaya ƙafafuwanta sun riƙe mata. Hajiya Fati kam sai da aka riƙo ta aka saka ta a motar, idan ta sai juya yake kamar bata san inda take ba. Yaron ne ya wuce gaba da tayar yana ta turawa, su kuma suna cikin motar zaune a baya. Hajiya Kaltuma ce kaɗai ke iya kuka a yanzu. Hajiya Fati kan kai kawai take juya kamar mai ƙoƙarin fita daga hayyacinta. Direban na biye da shi har suka isa ƙaton gidan. Ginin bulo ne, kana ganin gidan da ba a yi masa filasta ba, ka san ba duk ƙauye ba. Ko a birni sai wanda ya tsaya da ƙafafuwansa. Wai da gaske malam ya mutu Hajiya Kaltume? Shikenan malam ya yi tafiya da babu dawowa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ta ƙare min? 100 ta haɗe min da 1000? Wallahi gani nake kamar ba gaske ba. Ko dai mafarki nake yi Kaltume? Hajiya Kaltuma kan kaddara ta riga fata. Ba ta iya cewa Hajiya Fati komai a yanzu, domin ita ma ba ta da wannan ƙwarin gwiwa. Hajiya Fati ta yunƙura za ta fita, ta kasa saboda jiki ya yi nauyi. A zaunen da take majiri take jin yana ɗibanta yana zubarwa. Dukiyata, cikin nan, ga afura, in dai malam ya mutu a yanzu malam bai kyauta min ba. Direban mota ya juyo ya kalla Hajiya Fati da ke sambatu, tana wani mashalo kamar mashayiya. Cikin gidan Hajiya Kaltuma ta shiga, babu ko sallama, sai tafiya take a gajiye. A tsakar gidan ta faɗi zaune, tana kallon matansa da ke zaune tare da yaransa. Daga tsohon gidanku muke, aka faɗa mana malam ya rasu. Don Allah ku ce mana ba gaskiya ba ne. Karama ta sauke kai ƙasa, idanta na cika da ƙwalla. Mai ƙarfin halin ce ta amsa Hajiya Kaltume.
Malam kan rai ya yi halinsa, ya riga mu gidan gaskiya, sai dai mu bi shi da addu'a. Ba malam kaɗai ba, har da yara na biyu. Hajiya Kaltuma ta rushe da kuka tana ɗora hannu a kai tana ihu kamar za ta tara musu mutane.
Kashina ya bushe a yau. Ashe shi sa komai ya ƙi daidai. Na zuba kuɗi ina duban malam yana nan yana aiki. Ashe malam yana barzahu. Na kira waya shiru, ashe babu malam.
Matan suka taso suka riƙe Hajiya Kaltuma suna kuka, don ta tsikaro musu baƙin cikin rasa mijinsu. Haƙuri suka riƙa bata, sannan suka riƙe ta suka zauna da ita a cikin barandar gidan. Ɗaya ta ɗebo mata ruwa a firij ta aji mata, sannan ta zauna tana bata labarin abin da ya faru tana kuka.
Kin ga gidan nan dai bai daɗe da gama shi ba. Ya saka komai a ciki, TV da firij irin na 'yan birni dai ya saka mana. Kayan ɗaki ma masu kyau ya zuba mana na 70,000 70,000. Duk ƙauyen nan sai labarin gidan nan ake. Ashe Allah bai ƙaddara za a koma tare da shi ba sai bayan ransa.
Hajiya Kaltuma ta sharce ƙwalla ta girgiza kai tana kuka. Kai ka ce kuka rashin malam kawai take da gaske, ba kukan neman mafitarta ba.
Yaushe ya rasu? Yau kwana 9, kuma mutuwarsa ta ba kowa mamaki. Shi yasa har wasu suke zargin ko jifansa aka yi. Domin malamai suna haka. Idan suka ga ka taso ana yi da kai a gari, sai hasada ta shiga ciki.
Ɗaya ta karɓa mata.
Ai ba ma kam ba ce, wannan abin jifa ne kawai. Domin yana cikin aikinsa ƙarfe 1 na dare, sai wuta ta fara kama a ɗakin. Ihunsa kawai muka ji. Muka fito aka yi ta dukan ƙofar ɗakin amma ta ƙi buɗewa. Sai da ta cinye shi tas. Kuma wutar bata tsaya a nan ba, haka ta bi gidan nan ta cinye komai, har da yara na biyu Ira da ɗan inna. Zani wannan na ɗaura ba mu fita da shi ba, sai da maƙota suka kama mana hijabai. Bayan wutar ta cinye komai, ta kama ginin gidan nan ta ƙone kamar watsa fetur ake. Wannan abu ya ba kowa mamaki. Bayan an yi nasarar kashe wutar, aka buɗe ɗakin. Wuta ta ci malam abin babu kyan gani. Haka ma aka saka shi ba tare da an yi masa wanka ba. Sallah kawai aka yi masa, aka saka shi a rami. Saboda jikin ya ƙone, wanka ba zai yiwu ba.
Ta ƙarasa cikin kuka.
Dole a yi masa jifa mana. A ƙauyen nan wani malami ne yake aiki irin nasa? Babu shi, kuma gashi Allah ya amince masa. Komai girman gida ko gona sai a ji malam ya siye. To ba dole hankalinsu ya tashi ba. Mota ma wannan wanda malam yake hawa a bar kallo ce.
Hajiya Kaltuma ta kalli babbar matarsa.
Ta ce amma duk wanda ya aikata masa wannan abun mu ya aikata ba malam ba. Mu ya jefa a matsala. Haka kowa yake faɗa. Ga malam da mutane, manyan mutane kala-kala, gari-gari. Haka ake zuwa saboda iya aikinsa. Kowa ya zo cewa yake ba mu aka yi wa mutuwa ba, su aka yi wa. Wannan abu bai yi daɗi ba. Ƙawata na ta kiran wayarsa a kashe. Kullum ina sauraro ko zai kira, amma shiru. Ashe wani labarin ake na daban. Malam ai bai fita da komai ba. Wayarsa ko ganin ta ma ba a yi ba.
Hajiya Kaltuma ta sauke ajiyar zuciya, idanuwanta sintim tsabar kukan da ta sha.
Kuma bai bar muku saƙon komai ba? Ina zancen barin saƙo a mutuwar da ba a san da zuwanta ba balle a shirya mata. Kuma ko da ya bar wani abu ai wuta ta ƙone komai, ina ma za a gani. Ba shi nake nufi ba. Saƙo haka na kalami cewar an turo masa kuɗi ko kuma filin da yake guri kaza ko gona da take guri kaza ba nasa ba ne? A'a, babu kayan kowa a hannun malam. Domin idan ya sayi gida ko gona ko kuma fili, yana kiran mu ya faɗa mana cewar gidan da yake guri kaza ko fili ko gona sun zama mallakinsa ne, ya siye. Har takardun da ake na shaida yana nuna mana. Kuma yawanci idan ya siya, da amininsa yake zuwa Malam Musa. Bayan rasuwarsa kuma Malam Musa ya hattama mana komai na malam, kuma ya bi mutane da ɗan abin da yake hannun malam na mutane aka biya. Babu haƙƙin kowa a gurin malam yanzu. Da dai zan samu ganin Malam Musa ɗin da na yi magana da shi, saboda akwai mai yawa da na turo masa a akaunt ɗinsa da sunan zai tafi gurin malaminsa ya min aiki. Kuma ƙawata Mahajiya Fati ta bashi kuɗi mai yawa ya siya mata gona da fili, kuma duk a ƙauyen nan. Da zan ga Malam Musa ai sai na tambaye shi ko ya san wani abu a kai. Gaskiya babu, kuma wani bai taɓa zuwa mana da irin wannan magana ba sai ke. Amma saboda kaucewa zargi, bari a kira Malam Musa, sai ku yi magana da shi.
Amarya ce ta aika yaro gurin da ta san aminin mijinta na zama, aka kira shi. Da ya iso ya shigo cikin gidan, suka gaisa da Hajiya Kaltuma ta yi masa gaisuwa, sannan ta ɗora da bayani.
Ni suna na Hajiya Kaltume. Akwai ƙawata Hajiya Fati tana mota yanzu haka. Mutuwa ta taɓa ta sosai, ba za ta iya takowa nan ba. Ni na tura masa kuɗi kwana 10 da suka wuce ko 11. Kuɗi mai yawa,
Akan cewa zai kai wa malaminsa Aimuna aiki, domin wannan aikin ya fi ƙarfinsa. Ya ce ma malaminsa zai siya raƙumi da kayan aiki. Shi ne nake tambaya ko ka san wani abu akan haka? Mutumin da aka kira da Malam Musa ya girgiza kai. A'a, wallahi bai yi wata magana makamanciyar wannan ba. Kuma malam ai malaminsa ya daɗe da rasuwa. Shekara kusan 10 wani abu yanzu. Hajiya Kaltuma ta yi tagumi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana jin wani sabon kuka na taso mata. Ita ƙawata da ke mota har filaye take bashi kuɗi ya siya mata da gona. Ita bai yi magana ta ba? Ko kuma ya bar wata wasiya? Ko a cinikin gidan da yake siya ya ce wannan na Hajiya Fati ne ko kuma na wata? A'a, babu wannan. Malam bai taɓa faɗa min hakan ba. Maimuna, a cikinku akwai wanda ya taɓa jin magana makamanciyar wannan a bakin malam? Uwar gidan ta girgiza kai. A'a, ai na faɗa mata ba mu san wani abu da malam ya siya ya ce wai na wani ba ne. Sai dai idan sharri za a yi masa an ji ya bar dukiya, a haɗa kai da mutanen birni a zo a ce za a ƙwace. Ai ko ba za ta saɓu ba, komai sai da hujja ake yin sa. Malam yana kafa hujja idan zai sayi abu. Har takardu ana yi. Sai dai wutar da ta ƙone komai yasa ba a tsira da takardun ba. Amma shaidu ai suna nan da ransu. Babu wanda ya isa ya zo ya magana daga wani guri da sunan ɗan boko ya karɓi dukiyar malam. Idan ma manufar ku kenan, to tun wuri ku tashi ku kama hanyar garinku ko na tara muku mutane yanzu nan. Hajiya Kaltuma ta ɗaga kai ta kalli mutumin da ya miƙe tsaye yana nuna mata ƙofar fita. Bakinsa da asuwaki, hannunsa kuma riƙe da carbi. In dai kai aminin malam ne tabbas ka san gaskiya, sai dai idan cinye dukiyar za ku yi. Zan tafi, amma ba za mu ƙyale wannan magana ba. Ta ɗauki jakarta ta miƙe tsaye ta fice daga gidan cikin ɓacin rai, saɓanin shigowarta da ta yi da zulumi. A mota ta tarar da Hajiya Fati, ta fito da ƙafafuwanta waje tana zaune daga ciki, ta jingina da motar. Malam ya mutu, kuma ya tafi da dukiyarmu. Amma dai kin yi wauta Hajiya Fati, kuma kin yi sakarci. Irin haka ake gudu dama. Malam bai bar wata wasiya akan kuɗinki ko gonakin da yake cewa ya siya miki ba. Kuma babu wata shaida. Ke ma baki nemi ya baki shaidar komai ba lokacin da yake raye. Yanzu ga irin ta nan. Ke ba ga dukiyarki ba? Ni kuma ba ga kuɗina ba, kuɗin raƙumi. Ni ai idan wannan abun ba zai tashi ba, kuɗi mai sauƙi ne. In dai wannan abun kunya ba zai bayyana min ba, to zan iya haƙuri da komai. Direban ya kai dubansa gare su. Subhanallahi, wai malamin da kuka zo gurinsa ne ya rasu? Ba a sani ba, ina ruwanka? Ka kama bakinka kai abin da ya kawo ka. Ba gulma da sa ido ba. A'a, Hajiya daga tambaya? Allah ya ba ku haƙuri. Ba ni na karzo man ba, rataya aka bani. Ya buɗe ƙofar da yake jingine ya shiga ya rufe. Shigo mota mu tafi Hajiya Kaltume. Zancen gida da gona za mu yi tunanin abin da ya kamata mu yi daga baya. Hajiya Kaltuma ta juya ta ɗaya ɓangaren ta shiga mota tana kuka. Abubuwa duk sun lalace min. Idan na taɓa nan, wani gurin ne zai sake kwancewa. Idan na dawo ta nan, wani gurin kuma sai ya ɓalle. Ina sakaran za a yi min aiki na samu sauƙin wannan rayuwa da nake ciki, sai kuma mu zo mu tarar da baƙin labari. Wannan abu da me ya kama? Ke naki ai duk mai sauƙi ne. Ni ce a ruwa tsindin kuma ba tudun dafawa. Haka suka yi ta juya zancen suna baƙin ciki da kukan da ya mantar da su akwai bandit a hanya. Direban yana sauke su a gidan Hajiya Fati ya tafiyarsa. A bakin ƙofar ɗakin Hajiya Fati Kaltuma ta zube, ta cire mayafi da jaka ta aje a gefe tana kuka. Namura. Gaba ɗaya ta jiƙe sikirin ɗin wayarta da hawayen da ke zuba a idanta. Hoton kaftin take kallo, gurin da yake sanye da kayan sojoji yana daga tsaye aka ɗauke shi. Ta san ta yi rashi na har abada, domin abu ne mai wahala yanzu kaftin ya ce zai dawo ya aure ta, ko da ko ya rabu da Huriya. Ta san ba haramun ba ne, amma ai da kunya, a ce miji ya saki ƙanwa ya auri yaya, kuma yadda ta san halin ɗan uwanta ba zai aminta ya aikata hakan ba. Tun farkon zuwanki ɓangaren nan, ban miki komai ba sai alkhairi. Ke kika sa na canza, ashe ma ƙara da na canza, domin kin tabbatar min da cewar ke ba 'yar halak bace mai tausayi. Ke raba ni da Salim, na haƙura. Ina murna Allah zai masanya min da ɗan uwana, sai kuma kika zo kika karɓe min shi. Baki ji kunya ba? Ki raba yayarki da samari har biyu? Ta rintsa ido tana kuka. Ina son ka kaftin. Ina son ka. Me yasa baka gane ba? Duk zuwan da kake gidan nan baka fahimci hakan ba? Ko kuma dai Huriya ta ɗauke maka hankali ne saboda ta fi ni kyau? Me ya ruɗe ka ka aure yarinyar da ba ajinka ba? Yarinyar da bata dace da kai ba? Irin
Wannan jihadin da kai a fina-finai nake ganin yana faruwa, ko kuma a wasu ƙasashen Turawa, amma ba gidan Malam Bahaushe ba. Wa ya ce maka hakan zai baka kwanciyar hankali? Me yasa zuciyarka bata shawarce ka kar ka aikata ba?
A firgice ta buɗe ido ta kallo yadda ke ringin. Zuciya tana ba ta shawarar ta ɗaga kiran Salim ko kuma ta ƙyale shi. Ba ta gama yanke hukunci ba ta samu kanta da amsa kiran. Hello? Namura. Ai da kin faɗa min ɗan uwanki kaftin za ku ba auren Huriya, da ban wahalar da kaina ina neman ta so ni ba. Namura ta yi shiru, hawa yana sauko mata. Na ji an ɗaura aure yau. Ina taya ku murna. Amma ki sani amana ta ba za ta bar ɗan uwanki ba. Ya ci amana ta. Ya aikata abin kunya. Ya aure budurwar da abokinsa ke so. Abokin nasa ma na kusa da shi. Yanzu na gane dalilin da yasa a baya ma baya son ne masa zancen Huriya. Ashe kansa yake wa kamfen. Kuma buƙata ta biya tunda ya yi nasara. Sai dai ina so ku sani, karma is real, kuma kowa ya aikata mai kyau zai sani. Salim, ba ni da masaniya akan komai. Laifin ba na kaftin ba ne, na Huriya ne. Daga mahaifiyarsa har mu ba mu san da zancen auren a yau ba, sai sanar mana aka yi. Wataƙila ta yi magana da shi ne ta roƙi ya mata haka. Amma kaftin ba zai yarda ya aikata hakan da sa ransa ba. Waye zai so ya auri Huriya bayan duk abin da ya faru a yanzu? Kuma idanta ya rufe, ba ta ganin komai a yanzu. To me yasa ya aure ta? Shi ne abin da nake ƙoƙarin ganewa. Ni kaina a rikice nake, Salim.
Bai sake ce mata komai ba ya katse kira. Sai ta jefar da wayar a ƙasa ta faɗa akan gado tana kuka mai ƙarfi. Ba ta taɓa jin ƙaunar kaftin ba irin yau. Ba ta taɓa sanin tana son sa so mai tsanani ba sai yau. Kaftin. Babbar riga sai ya cire, ya juya ya ɗauki waya sai amsa kiran da ke shigowa. Ranka ya daɗe, barka da yamma. Barka dai, Allah ya sa akwai labari mai daɗi. Akwai, ranka ya daɗe. Duk mutanen da ka aiko mana da saƙon sunayensu, mun kama su, mun yi bincike. Wasu kuma mun musu barazana a waya, sun goge postin ɗin, sun ba da haƙuri. Sai dai dukkansu sun ga hotunan ne a wani group suka kwafa suka yaɗa abin. Su ma kuma duk mun bi su mun saka sun goge, kuma sun ba da haƙuri. Mutum ɗaya ne ya ce mana wani yaro ne ya turo masa hotunan da bayani. Shi da aka turowa da kuma mu da ya faɗawa, mun bincika account ɗin sai muka samu an goge shi. Na gode sosai. Already a nan ma mun riga mun gane wanda ya aikata abin. Dama dai buƙatar mu ɓatar da hotunan daga intanet. Thank you so much. Zan tuntuɓe ka anjima. Thank you, sir. Ya sauke wayar a daidai lokacin da mahaifiyarsa ta biyo bayansa ta ɓangaren daɗi. Kallanta yake yana riƙe da wayarsa har ta ƙaraso inda yake tsaye tana murmushin takaici. Congratulations, ka yi aure, Jamal. Ka auri yarinyar da haukaka take nuna maka kana santa. Alhalin kanka ka wulaƙanta. Maƙiya za su mana dariya, ka zama abin kwatance a cikin sa'anninka da friends ɗinka. Saboda ka auri makauniya. Kuma yarinyar da a yau idan aka dube ta za a iya ganin tsiraicinta. Wani ya riga ka taɓa jikinta. Yarinyar da mahaifiyarka da kuma kaf danginka ba sa maraba da zuwanta. Amma a haka farin ciki kake, kana jin daɗi ka samu mata. A ɗaura aure a cikin gida daga mahaifinka sai masu aikin gida, sai uban yarinya. Kai da ya kamata duniya ta san kaya aure, labarin aurenka ya cika kafafen sada zumunta. Sai gashi ya ƙare a ƙaramin gida, kamar wanda ya aikata shari. Ya rage tsawonsa ya zauna a kan gado. Amina, san ba kya son yarinyar nan. Ba zan iya sa ki so ta ba. Amma dai ina son ki sani, ni dai ina ƙaunar yarinyar nan. Ina ƙaunarta, ƙaunar da ban taɓa jin ina yi wa wata mace ba. Kuma jifanta da kike yi da kalamai marasa daɗi, ni kike goga baƙin ciki, domin ita ɗin matata ce a yanzu. Ta ƙara yin murmushi tana ɗaga gira. Haka ne, Romeo uban soyayya. Matarka ce tabbas, babu wanda ya isa ya goge wannan. Ni kuma uwarka ce, na fi matarka ƙarfin iko a kanka. Kuma har abada ba zan taɓa karɓar Huriya a matsayin sirka ba, ba zan taɓa santa ba. Har ta juya sai kuma ta juyo ta kalle shi ta nuna shi da yatsa. Jamal, ni na haife ka, ka nuna min ƙarfin soyayya. Mahaifinka kuma ya nuna min ƙarfin iko, ni kuma yau zan nuna maka ƙarfin haƙƙi. Daga kausa murya ta faɗa, sannan ta juya ta fice daga ɗakin. Kaftin ya sauke kai ƙasa, damuwa na da baibaye shi. Gaskiya dai akwai damuwa, kaftin, amma ka yi haƙuri, komai mai wucewa ne. A'a, wai ni ina Hajiya Kaltuma ne da aminiyarta Hajiya Fati? To fa, wannan ku ne bawon ba ƙanan, kuma matsala ba ta ƙare ba.
Muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Za mu ga yadda za ku ƙare. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.